Wadata. Wannan wadata ba wadatan dukiya mai yawa ba, wadatan zuci shi ake magana. Domin Annabi ya ce ba wadata ba ne yawan abin hannu. Wadata Annabi ita ce wadatar zuci. Domin mutum zai iya zuwa yanzu ya tara abin duniya, amma idan bai da wadatar zuci, complain ba zai taɓa karewa a bakinsa ba. Za a ga yana ta complain kaza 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 kaza. Akwai wanda za a ga miliyoyin kuɗi yake ɗauka albashinsa, amma za a ga in ya fara maka lissafi sai ka riƙe kanka. In ya fara maka koke-koken matsaloli, kai da kake talaka baka wannan kuka matsalolin. Ko kun gane? To kaga yanzu shi bai da wadatan wa zuci, amma kai kana da wadatan zuci. Kuma wannan wadatan zucin yana daga ciki shine yadda da abin da Allah ya kasa ya baka. Ka samu wadatan zuci kenan. Ma'ana arziki na Allah ne, ko ba haka ba? Idan ka yadda, kamar yadda Annabi ya faɗa wani hadisi ke cewa warda bima qasamahu Allahu laka takun a mu'minan ko takun a agnan nas. Agnan nas. Annabi ya ce ka yadda da abin da Allah ya kasa ya baka, zaka zamanto ɗaya daga cikin mawadatan mutane. Ko ba haka ba? Idan kaga ana shan wahala a rayuwa, wani lokaci tsallake matakin da Allah ya aje ka ne sai ka sha wahala. Ko ba haka ba? Ko aure yanzu za a yi, wani dukkan abin da yake da shi na yin auren akwati biyu ne, zai iya yin akwati biyu. Ta amma saboda ya nuna shi ɗan ƙarya ne, sai ya jero akwati 10 ya ce shi zai yi. Kuma ƙarfin shi na akwati nawa? Biyu. Za a sha wahala ko ba za a sha wahala ba? Kaga bai wadatu ba, ba wadatan zuci. To shi yasa zaka ji Bahaushe yake cewa ba ka da gashin, ba ki da gashin wacce, ba za ki ce za ki kitson wacce. A duk lokacin da ka yarda da matakin da Allah ya aje ka, kamar yadda Allah yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka muka raba rayuwar kowa a rayuwar duniya. Kowa muka bashi falalansa daidai gwargwado, daidai gwargwadon iyawansa. Responsibility ɗin da kake iya ɗauka, wani ba shi, wani ba zai iya ɗaukar shi. Haka nan wani ma. To kaga idan ka yarda da kasanka cewa abin da kake da shi na yanzu na rayuwa yanzu ka tsaya akan albashinka. Duk wani abin da ya haura albashinka na haram baka so. Ka yarda da kasan Allah ko baka yarda da shi ba? Ka yarda da kasan sa, za kuma ka zauna lafiya. Amma sai ya zama na cewa ba za ka haƙura da abin da Allah ya kasa naka na albashi. Wataƙila albashinka 50,000 ne. Sai ka tsara rayuwanka akan wa 50,000. To amma wanda yake da albashin naira 50,000 sai ya tsara rayuwar shi akan 100,000, zai sha wahala ko ba zai sha ba? Zai sha wahala. Dole zai sha wahala. To shi yasa wannan wadatar zucin za a ga wani yana da ɗaukar albashin naira 50,000 sai ya tsara rayuwar shi akan 40,000. Kuma za a ga shi rayuwa cikin yanci yake, ba ruwan shi. Abin da za a ci a gidansa daidai gwargwadon abin da Allah ya wadatar da shi. In ana da hali a ci nama, in ba da hali a ci kifi, kifin ma yanzu ya zama bala'i. Ko ba haka ba? To kifin ma ya gagara, shikenan a ci dai a ƙoshi. Kar dai a zauna da yunwa. Sai ka zauna a matakinka. Amma ke ne wacce ne za ta yi biki, za ki biki, tun je can kin ciyo bashi, kin can kin ɗauko atamfa, ki kaza kaza, kaza kaza, kuma wannan ya fi ƙarfin arzikin da Allah ya miki. Za a samu matsala ko dole a samu matsala. Yanzu haka akwai wata wani wannan abin ya girgiza na matuka. Yadda za ka gane cewa mutane yanzu ba kamar mutanen baya ba ne. Wallahi in kana tunanin abin wasa ne, yanzu ba wasa ba ne. Wallahi wai message ta tura ma wata mata ta WhatsApp. Mijin matan Allah ya mai rasuwa. Sai ta tura ma matar wannan mutumin da Allah ya mai rasuwa message. Na ji labarin an ce mijinki ya rasu. To Allah ya ji kansa, amma fa ina ban bashi a wajensa naira wajen 100,000. Amma wallahi ban yafe ba. Wallahi ban yafe ba. Ƙarara a cikin message ɗin. Gashi na screenshot aka yi. Kuma na ta ƙara da cewa saboda na ga ya samu kuɗin yana ta harkoki ya ƙi ya biya ni. Kuma gashi yanzu rai yayi halinsa. Da haka ban yafe ba.
In kana tunanin akwai wannan tausayin a baya na cewa wane ya mutu saboda zafin mutuwa a yafe, to yanzu babu shi. In ka mutu da wani haƙƙi, to ba za a yafe ba, sai ka biya shi. In ba ka bai za bala'i a wajen ka kabari. To ka gina rayuwarka ta fuskan wadatar zuci. Kar ka yi ƙarya kamar yadda wasu suke yin ƙarya. Za a ji a nemo gida na ƙarya, mota ƙarya, ko ba haka ba? Aure za a yi ne yanzu za ka samu akwai harkokin ƙarya a ciki. Akwai wanda ya je samo gidan ƙarya, ya ce gidansa ne, kuma ba gidan shi ba ne. To yanzu ba ma mutumin gidan ƙarya ko motan ƙarya ba ko kayan ƙarya, hatta kayan akwati na ƙarya akwai. Za ka je ka ɗauko haya da kayan liƙin kuɗi, har na liƙi da ake a wajen biki. Kaga saboda sai ka ce bala'i, liƙi da ake wannan a zo ana watsa ana liƙawa, shi ma akwai na aro, akwai na haya. Za ka yi zuwa ka je ka haro naira, ka yi hayan naira 500,000. A zo ka zo ka watsa, ka watsa, watsa, ce a ango yayi abubuwa na alfahari. Ana gama zai je mai musu da kuɗinsu. Akwai wani bidiyo da asirin su ya tono. Bai shi yana kira yana cewa wallahi in sisi ya yi ciwo kai sai ka biya ni. An je ana manni, ita kuma amarya tana ta washe baki, mijinta ya yi kuɗi. Duk na ƙarya ne. Banda wannan bala'i, yanzu akwai kayan suna da ake idan mata ta haihu sai a zo a tsira ido ko a ga me za a wajen sunan, shi ma akwai na haya. Ba za a zo a kawo wani ya ce duka kayan shi kenan, kun dai gani ko shi kenan an gama suna kun watse. Shi kenan me zai biyo baya? Sai ɗauki kana mai masu shi da kayansu. Ana yi ko ba yi? Eh? Ana rago ma ana yi. Shi ma ana na rago. Baka sani ba. Ana na rago. Shi ma ranar suna baka da kuɗin ragon, za ka yi za ka samu wani mai aikin kwata haka. In an yanka wani ragon za a wannan na ya ce don Allah da Allah kaɗan kaɗan ba da hayan wannan ragon da Allah. Sai ya siya wani abu daga cikin kayan cikin. Tunda ai kaga ranar suna kayan ciki ko ake soyawa. Wannan asalin ragon ai ba a yanka shi a rana, ba a datsa shi bayan ya kwana. Sannan a kira mai datsa ya datsa. To ai ba a gaban idon ku za a bayan kun watse ne. To wannan kayan cikin shine abin da ya siya na asalin sunan, sai a je a soya shi. Wannan shine abin da ya siya, amma gundarin ragon haya yayo. Kuna wuce zai mayar mai shi da kayansa. Duk ana yin wannan. Dan me zaka sa kanka a bala'i? Kawai dan saboda ka gamsar da mutane. Wayannan mutanen ba su da wuta, ba su da wa, ba su da aljanna. Idan sun damu da kai su yi maka mana. Ko ba ka ba? Duk wanda ya damu kanshi akan cewa sai kai yi maka mana. Ranar biki ban yi kaza ba, to yi mana. Idan ka yi korafi zo ka yi. Kar ka damu kanka. To duk wannan wai kuma duka a wannan rayuwar su ake haɗa Allah lafiya. Ina wadatan zuci ana? Babu wadatan zuci. Ka tsaya matsayin da Allah ya aje ka sai ka zauna lafiya. Amma duk lokacin da zaka haura matakin da Allah ya aje ka, zaka sha wahala. Ita ce wahalar da kuke ganin ana yi a wannan zamani. Mace za ta yi aure, ta kallafa ma kanta, iyayenta sun kallafa ma kansu abin da ya fi ƙarfinsu. Sai a ɗaga biki ya kai so bakwai, wai saboda ana so sai an yi wani abu kaza. Shi ma angon ya kallafa ma kanshi wani bala'i. Sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, wayan ba ya kaza mutane za su yi surutu sun daɗe ba su yi ba. Matar su za su zauna da ita? Wa zai zauna da ita? Kai za ka zauna da kayanka. Amma sai aka ɗauko maka bala'i aka ɗora maka. To dole a sha wahala. To malam sai ya ci gaba da cewa hadisi na gaba shine hadisin an Abi Tarif Addi bin Hatim at-Ta'i radiyallahu anhu qala. Addi bin Hatim at-Ta'i, Allah ya kara masa ya dace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa ala yaminin thumma ra'a atqal atqa lillahi minha falyati taqwa. Dukkan wanda yayi rantsuwa ta alwashi, yayi rantsuwa sannan sai ya ga abin da ya rantse mawa shine alheri, to aka ce ya aja rantsuwan yayi wannan abin na alheri ya haƙura. Kun gane?
Yanzu mutum ba za ka ji mutum yana iya yin rantsuwa ba, ya ce wallahi ba zan sake shiga gidan suwana ba. Ana yin haka ko ba yi? Wallahi ba zan sake shiga. Kaga ai ya rantse. Wannan rantsuwan da ya yi, kaga akwai kafara a kansa idan ya shiga gidan. To yanzu saboda ya yi rantsuwa kuma sai ya bayyana cewa ga gidan yanzu an wayi gari mai gidan yanzu ya rasu. Kuma mutane na ta zuwa suna ta'aziyya. To yanzu ya zai ce saboda na yi rantsuwa ba zan shigan ba, ba zan shigan ba, sai karya rantsuwar, ya yi azumi 3, ya je ya ta'aziyya ya fito. Shi ne abin da annabi yake nufi.